أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai shirin mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda muke karatu a cikin littafin Durusul Lugatul Arabiyya juz'i na biyu, wallafar malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya da ke Madina. A cikin wannan darussa muna ƙoƙarin koyon harshen Larabci ne ta hanyar duba da sassa da aka gina Larabci a kai, kamar su nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. Wannan shi ne darasi na 31 a cikin littafi. Maudu'ai na wannan darasi sun ƙunshi annat da kuma alman'ut. Wannan wato siffa da kuma almausuf, abin siffantawa da kuma siffar abin da ake siffantawa. Wannan kuma darasi ne wanda mun yi shi tun a darussanmu na baya, wanda idan ɗalibai suna bibiyan mu sun riga sun san waɗannan hukunce-hukunce. Don haka a cikin wannan darasi za mu bi darasin ne a gurguje, ganin cewar an riga an ɗau lokaci mai yalwa wurin yin bayani akan waɗannan hukunce-hukunce na na'atu wal man'ut a darussan da suka gabata. Don haka za mu shiga cikin darasi ne kai tsaye. Malam yake cewa ad-darsul hadi was thalathun, darasi na 31, al-mudarris: aina talibani al-jadidani? Aina talibani al-jadidani? Ina sababbin ɗalibai? At-taliban su ne me? Su ne al-man'ut, abubuwan da ake siffantawa da kalmar jadidan. Jadidan ita ce na'at, ita ce siffa, ita ce siffa ta wa? Ta ɗaliban. Don haka ɗaliban su ne al-man'ut. Shi kuma al-man'ut dama yana abin da ake siffantawa zai ɗauki hukuncin da ya samu kanshi ne a kai. A nan tunda tathniya ne, su biyu ne kuma maza, kaga shi ne alif da nuni ta zo ta tathniya, shi yasa aka ce ɗalibani. Kaga wannan i'rabinsa za ka ce marfu' ne, at-talibani, kaga yurfa bil alifi wa thubutin nun. Aljadidani kuma siffa ce wacce ta bi hukuncin ɗalibani, shi yasa ita ma ta zo da alif da nuni wacce take nuna cewar wannan siffa ce. Sai Aliyu yake cewa huma fil maktaba, suna wato library, al-maktaba library. Zahaba li ya'khudha al-kutub al-muqarrara, sun tafi ne don su ɗauko littattafan da aka wato yanke hukunci a kai, wato textbooks, littattafan da aka sanya na karatu, su ne kutubul muqarrara, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Sun je su karɓi littattafan su kenan, textbooks ɗin da aka sa na wannan aji. Almudarris ya ce mata zahaba, yaushe suka tafi? A nan ma za mu ga alkutub da almuqarrara na'at ne da alman'ut. Annat shine muqarrara, kuma alman'ut shine alkutub. Alkutub nakira ma'arifa, tunda alif da lam ta zo ta ma'arifa, wato littattafan kowa ya san su, alkutub, li'akhudha alkutub. Ko da ba a ce almuqarrara ba, kalmar da jumlar ta ba da ma'ana a ce zahaba li'akhudha alkutub. Shi malam da aka ce mai li'akhudha alkutub, kaga kenan yana da masaniyar waɗannan littattafai. To dan a ƙare masa bayani sai aka ƙara da almuqarrara. Don haka ita ma sai ta zo a matsayin ma'arifa, al-muqarrara. Alkutub kuma jam'i ne, muka kuma yi bayani a darasin da suka gabata, jam'in abin da ba shi da rai yana zuwa ne da siga ta ta'anis ta mata, shi yasa ta zamanto muqarrara. Almudarris mata zahaba, yaushe suka tafi? Aliyun zahaba fil hissati saniya, sun tafi ne a lokacin period na biyu, ya Ustaz. Alhissa nan ma annat ne da wal man'ut. Annat thaniya, alhissa ita ce alman'ut. Wannan mace ce, don haka ita ma siffar sai ta zamanto mace. Uridu an ashtariya mu'jaman arabiyyan ya Ustaz, uridu an ashtariya mu'jaman arabiyyan. Ce malam, ina so na sayi mu'jam, bi ma'ana dictionary kenan, arabi na Larabci, wanda zai ringa fassara mai Larabci zuwa wani yaren, ko kuma wanda zai ringa bayanin kalma Idan an ce kamar sabuwar kalma kaza, to me wannan sabuwar kalmar take nufi? Shi ne amfanin dictionary kenan. To yana so ya sai dictionary na Larabci. Mu'jam shi ma a nan man'ut ne, siffar shi shine arabiyyan. Yawwa, da ya ce an ashtariya mu'jaman, ina son na sayi dictionary, za a iya tambayar to wanne, na wane yare ko kaza, amma da ya ƙara da arabi sai ya siffanta mu'jam ɗin da yake nufi. Shi ma sai ya zamanto irin hukuncin abin da yake siffantawa, arabiyyan mu'jaman. Uridu an tadullani ala mu'jamin jadidin, ce ina so ka shiryar da ni ga wani mu'jam mai kyau, mu'jamin jayyidin, mu'jami mai kyau. Addilala ana nufin nuni ko shiryarwa, nuni, ka sanar da ni ko ka bani shawara. A irin nan dai ana so a ce ka ɗan ban suggestion, menene kake ganin, wane dictionary kake ganin shi ne mai kyau. Almudarris ya ce ishtari al-mu'jam al-wasita fa innahu mu'jamun jayyid, ce ka sai mu'jam al-wasit saboda shi mu'jam ne mai kyau. Ahmad: al-yawm yantahi al-juz'u ath-thani, mata nabda'u al-juz' ath-thalith? Al-yawm, yau za a gama juz'i na biyu, yaushe za mu fara juz'i na uku? Al-mudarris: في الأسبوع القادم إن شاء الله. نقرأ اليوم صفحتين الأخيرتين من جزء الثاني. Ce insha Allah sati mai zuwa za a fara juz'i na uku. A yau za mu karanta shafuka biyu na ƙarshe na cikin juz'i na biyu. Al-ukhrayataini, al-akhirataini min al-juz'i الثاني, wato safhataini akhirataini, kaga safhataini wannan ana magana ne, kaga tasniya ne, to amma idan ta zo a matsayinta na mansuba ana yi mata me? Kaga bilya, alamatul nasab ya'un wa thubutun ne, gashi nan alamatul nasab, yasa aka sa ya. Safhataini al-akhirataini kuma na'at ne na safhataini, na haka shi ma sai ba hukuncin safhataini. Min al-juz'i thani, na daga juz'i na biyu. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu kaɗo, sai mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Shin ko kun san za ku iya samun ilimi a kyauta a cikin sauƙi a kan yanar gizo? Khairu Umma Academy wata manhaja ce da aka samar da ita a yanar gizo don ilmantar da al'umma a kyauta cikin sauƙi a duk kuma inda suke. Kaɗan daga cikin abubuwan da ɗan uwa zai iya amfanuwa da su su ne kamar haka: Koyon harshen Larabci a Hausance, koyon lissafi a Hausance, samun wayewa game da lafiyar mata da yara, da dai sauransu. Daɗi da haka, Khairu Umma tana ba da shaidar karatu a ɗan ƙaramin farashi ga duk mai son gabatar da ita a wani guri. Wannan kuma dama ce ga mata a gidajensu da ma'aikata da masu rauni da duk wanda neman ilimi ya yi musu wuya. Me kuke jira? A hanzarta a yi rajista a www.khairuumma.com don samun wannan fa'ida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu a cikin tamarin. Malam ya ce tamrini na farko, al'awwal: ajib anil as'ilati al-atiya. Aina dhahaba at-taliban al-jadidani? Walima? Walima, me yasa? Na me ina suka je kuma me suka je yi ko me yasa me? ماذا يريد علي أن يشتري؟ متى يبدأ الطلاب الجزء الثالث؟ Sai ɗalibai su amsa waɗannan tambayoyi. Ta'ammal ma yali: indi mu'jamun jayyidun, huna jayyidun na'atun. Malam ya ce a ta'ammalin abin da ke tafiya, indi mu'jamun jayyidun, a wurina akwai mu'jam mai kyau, dictionary mai kyau. Huna, a nan cikin wannan misalin, jayyidun, wannan kalma ta jayyidun na'at ne, sifa ce, wannan jayyid sifa ce ta mu'jam. To malam yake cewa an-na'atu yatba'u al-man'uta fil umuri al-atiya. Shi na'at yana bin man'uti, wato siffa tana bin mawsuf, abin da ake siffantawa, a cikin umur da suke tafe, a cikin abubuwan nan da ke tafe. Na farko, fil i'rabi, na'at da man'ut, na'at yana bin man'uti ne a i'rabi. Idan wato i'rabin man'ut ya zamanto marfu'i ne, kamar yadda yake a wannan misalin, hadha kitabun jayyidun, hadha kitabun jadidun, kaga kitabu a nan mubtada ne, mubtada kuma marfu'i ne, so mubtada marfu', Wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira. Wa jadidun shi ma kaga na'at ne, sai ya karɓi annatu yatba'ul man'ut, ka gani, shi yasa ya zama shi ma marfu'i. Qara'atu kitaban jadidan, qara'atu kitaban jadidan. Qara'atu kaga fi'ili ne wa fa'il, kitaban maf'ulun bihi mansub. Wannan kuma jadidan na'at yatba'ul man'ut, walidhalika kana mansuban. Jadidan, kitaban jadidan. Hada ismu kitabin jadidin, wannan shine sunan sabon littafi. Kitabin jadidin, kitabin kaga ismu kitabin, wannan mudafun ne ko mudaf wa mudafun ilai. Ismu kitabin, ismu kitabin, mudaf kaga shi dama yana kasancewa majrur, mudafun ilaihi kuma marfu, amma ita siffa ɗin siffa ce ta me? Ta mudafun ɗin wanda yake majruri, shi yasa ita ma ta zamanto mai jarra. Sai yakan bi shi kuma at-ta'nith, annatu yatba'ul man'uta fi tadhkir wa ta'nith, yana bin shi a cikin kasantuwar shi namiji ne ko kuma mace. Idan wato siffar abin da ake siffantawa namiji ne, to siffar ma ta zamanto namiji. In abin da ake siffantawa mace ne, to siffar za ta zamanto mace. Alal misali, Ahmadu lahu ibnun kabirun, Ahmad yana da ɗa babba. Ibn kaga namiji ne, zakarun ne. Kabir kaga wannan siffa ce da take nuni akan namiji tilo. Wa bintun saghiratun, bint mace, saghira kaga siffa ce, amma siffa ce da take nuni akan me? Mace, da akwai ta marbuta. Al-ifrad wa tathniyata wal jam', to kaga annat yana bin man'uti fil ifradi wa tathniyati wal jam', tilo, biyu da jam'i. Nahau, misali, lana mudirun salihun, kaga lana mudirun, mudirun kaga mufrad ne, salihun na'at ne, shi ma sai ya zamanto mufrad. Wa mudarrisani jayyidani, muna da kuma malamai biyu masu ƙoƙari, masu kyau, waɗanda suka iya koyarwa. Mudarrisan kaga wannan tasniya ce, shi yasa ta zamanto jayyidan, ita na'at ɗin ma ita ma ta zamanto haka. Wa zumala mujtahidun, ‘yan aji masu ƙoƙari. Zumala jam', mujtahidun kaga jam'i. At-ta'rif wa tankir, yana bin shi a cikin ta'arif, a cikin ma'arifa da nakira. Indi sayyaratun jadidatun, sayyara nan kaga nakira ce, ai babu alif da lam. Sayyaratun jadidatun, kaga ita ma siffa sai ta zamanto yadda take, ba alif ba lam. As-sayyaratu aljadidatu ghaliyatun, as-sayyaratu kaga mubtada ne ga kuma ma'arifa, shi yasa siffan ma sai ta karɓi al ɗin, aljadidatu ghaliyatun kabar. Aina Muhammadun al-yabani, aka ce ina Muhammadu ɗan Japan, shine yabani ko? Muhammad ma'arifa ne, kaga ismun ne zahirun sarih, ismun sarihun, Muhammadun suna ne a fili gashi nan ma'arifa, tunda ake maganar yabani kaga ƙara bayani ne, shi ma na'at kenan. Hati daftaruka al-awwal, miƙo littafinka na farko. Daftaruka al-awwal, kaga nan kaf ɗin da ta zo kaga ya mayar da daftar ya koma ma'arifa, shi yasa a nan aka samu alif da lam, ita ma take ma'arifa. Ayyinin na'ata wal man'uta fi kulli mithalin mimma ya'ti. Malam ya ce a nan misalai da suke tafiya a nuni ga na'at da man'ut, a bayyana su. Uridu an ashraba ma'an baridan, uridu an ashraba ma'an baridan, ma'a man'ut, baridan an-na'at. أقرأ القرآن الكريم كل صباح. أقرأ القرآن مفعول به منصوب، الكريم صفة للمفعول، shi yasa ita ma ta zama mansub. القرآن الكريم نعت كريم، المنعوت القرآن. أسكن في بيت جميل, ina rayuwa ne ko ina gida mai kyau, a gida mai kyau nake rayuwa, gidanmu gidan mai kyau ne kenan. So kaga baitin jamilin, baitin jamilin, jamil siffa ce ta bait, da yake bait kuma majrur ne ga harafin da ya janyo jarrar, shi yasa shi ma jamil ya zamanto majrur. La taktuba bil qalami al ahmar. Wannan sai ɗalibai su amsa da kansu.
Fi hayyina masjidun kabir, hayyina wato unguwarmu, fi hayyina masjidun kabir lahu manaratani jamilatani. Manara shine kamar hasumiya kenan ko. Aina almudarrisuna aljududu? Hafiztu surataini tawilataini. Hum rijalun salihun. Aina akhuka as-saghir? Madha qala laka Ahmadu al-Pakistani? Sai tamrini na uku. Akmil kulla jumlatin mimma ya'ti bina'atin munasib wadbudu bishakal. Malam ya ce a cike wannan jumloli da na'at, wato siffar da ta dace, a kuma rubuta. Akaltu ta'aman lazizan wa sharibtu qahwatan lazizatan. Aina tullabul jududu? Li akhawani kabirani wa ukhtani saghiratani. Ishtaraitu qalamaini jadidaini. Indi sa'atun jadidatun. Wannan sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Fil fasl makatib, sai a ƙarasa. Tilka sayyaratu faragh lil mudarrisi faragh. Askun fil mahja'i al faragh. Aina sayyaratuka al faragh. Ibrahimu al faragh talibun al faragh. Wannan ɗalibai sai su ƙarasa da kansu duba da abubuwan da muka koya a cikin wannan darasi. To alhamdulillahi rabbil alamin, mun zo ƙarshen wannan darasi, sannan kuma mun zo ƙarshen wannan littafi na juzu'i na biyu. To alhamdulillah, abin da muka yi na daidai a cikin wannan karatu da muka yi, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Kamar dai yadda muka saba, muna ba wa ɗalibai shawara kan cewa a ringa ƙoƙari wurin yin bitar abin da aka koya a cikin darussa. Wannan shi ne zai ba wa mutum damar da zai zauna ya samu ƙwarewa a cikin wannan yare. Yare shi abu ne wanda in dai ba a gwadawa, ba a mumarasa, ba za a taɓa zamantowa an ƙware a wannan yare ba. Don haka yana da muhimmanci ya zamana cewa ɗalibai suna ƙoƙari suna gwada yarantawa a tsakaninsu, sannan kuma suna ƙoƙari suna bitar waɗannan darussa da ake yi kafin a ce sun tara darussan da yawa, ya zamana cewar abin ya zamanto zai rikice musu ko kuma ya yi musu yawan da za su iya bibiyarsa yadda ya kamata. Kamar dai kullum, idan ɗalibai suna da tambaya ko neman ƙarin bayani ko neman ƙarin haske, za su iya neman mu a cikin hanyoyin sada zumunta ko kuma a email address ɗinmu na Khairu Umma, ko kuma number waya da aka tanada don ɗalibai da kuma masu neman ƙarin bayani. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai mun haɗu a cikin wasu darussa namu na nan gaba masu tafe bi'iznillahi ta'ala. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina wa kowa kuma addu'a Allah ya sa ya amfana da wannan abin da muke ƙoƙarin karanta, muke ƙoƙarin iyawa, ya sa ya amfane mu kuma ya amfani al'ummar musulmi baki ɗaya.